Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Kuma kowa ya shaida ta haramun ce, wai magadansa ya za su yi da dukiyar? Su ma sun tabbata ta haramun ce.
To, dukiya guda shida an ce karka tambaye su. Kuna son ku ji su? Kuɗi, kuɗi, kuɗi iri shida, ba ruwanka da ka tambaya, in sun zo sun shiga mala a ci kawai, shikenan magana ta ƙare. To amma magana tana da buƙatar tsokaci. Kuɗi na farko misali, idan mutum ya yi ƙwadago, ya yi aiki, ya yi rafar da guminsa, ya kamata a biya shi, sai wanda ya sa shi aiki ce, kai ga kuɗinka, sai dai fa kuɗin sata ne na biya ka da shi. Sai ka ce, ai ba ruwana, kai ka sano, ni ba ne satan ba, ai ni wahala ne ka biya ni, sata kai ka sano, amma tun da na fahimci halinka, nan gaba ban sake harka da kai ba. Ta kawo kuɗi na farko kenan na baka cewa haramun ne. Misali, mutum ne ya auri mace, bai ba ta sadaki ba, aka ɗauki ɗulin lokaci, daga baya suka rabu, sai aka ce kai ina sadakinta? Sai ce to ga sadakin, amma gaskiya kuɗin sai da giya ne. Kai ka sano, ai ba san kai ɗan iska ba ne sai yanzu tukun misali. Sai a gaya masa haka, ai tunda yana ba shi da kirki, ai ƙwarai kuwa, tunda ya bayyana haka kake, ita ta ci halal. Ina so nuna muku kuɗaɗe guda shida da suka faɗa kenan misali. To daga ciki ne ake cewa mutumin da ke da ainihin uba, uban nan ya je ya tara kuɗi, wato wanda yake kuɗin nan akwai alamar tambaya a kai. To sai aka waye gari 'ya'yansa suka zo gado, da fatan gane ko? To idan suka zo gado, wannan kuɗin za su iya gadon wannan kuɗin su ci, nasu ne ko ba nasu ba ne? To na akwai matsala guda biyu. Kuɗi dai she tara, kuma kila yaran nan ƙanana ne, ba su ma balaga ba, ba su da mawayo, ballantana su gane ga halal ga kuma haram. Ina fata an gane ko? Ka san wannan kuma zai yiwu. To a irin wannan yanayi da ba su san halal ko kuma haram ba, to ba dama ka ce wannan kuɗin haramun ne su gaje shi, yara ne. Amma in dai da su da girmansu aka yi gwagwarmayar neman haram ɗin, ba za mu je sata, eh mu je, a billah, wajen giya, eh suke tuka shi a mota, to haramun ne, domin su musharaka cikin tabbatar da haram. Man a'ana ala haramin irtakaba haraman. Saraka sai ka yi tafsili, ba za ka yi kuɗin goro ba aka ya danganta ga wani irin yara ne. Allah ya sa an gane. Wallahu alam wa bihi tawfiq.
Malam, game da ruwan Zamzam. Misali akan kawo ruwa ɗan kaɗan na Zamzam, bai wuce na 200 ba, sai a zuba a cikin bokiti mutane na sha. Shi ma ya zama ruwan Zamzam.
Ruwan cuwa-cuwa kenan. Kuma wannan ya zama kamar tadlisi gabata malam. Ta ya za ka zo ruwan nan kai ka san ba Zamzam ba ne, ka je ka ɗebo ruwa a Kano ka gauraye, ka san zalunci ne ai. Allah ya hana wannan. Ya zama ghish jamil. Man ghashana falaysa minna. Masu wannan abun su ji tsoron Allah su kiyaye. In ruwan Zamzam ne ruwan Zamzam, in ba shi ba ne ba shi ba ne kawai. Wallahu a'lam.
Malam, mutum yana da suna Rashid, ya riga ya girma. Ana ɗansa ne Rashid, Abdulrashid, ya zai da shi yanzu?
Eh to ai kaga Rashid daban, Abdulrashid daban. Rashid wannan ai sunan mutum ne shirye ai. Dama ai mutum ai Rashid ne ai.
A wai ya riga ya sa Abdulrashid.
Eh na ji, ina son nuna cewa ko da mutum bai sa Abdul din ba, mu ɗauka kan Rashid din kawai misali, wannan ba matsala. Amma tun da har ka sa masa Abdul Rashid, to matsalar ita ce ba ka yi aiki da magana mai lahallari ba. Shi cewa ya wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama, to me hukuncin Allah tukun? To yanzu an riga an sa sunan, ya za a yi? To ai sun ce al-ismu la yu'allal, suna baka illata shi. Tunda ka riga ka sa, kai manufarka dai kawai Allah kake nufi, kuma ya bayyana gare ka ba sunan Allah ba ne. Ni in shawara za ka je, ka je kotu ka canza sunan, ka canza zuwa ga Abdul Karim, Abdulrahman, na'am, Abdul Mannan, Abdul Mu'ti, Abdul Awwal, Abdul Zahir, Abdul sauransu misali. Hatta masu sanya ma sunan 'ya'yansu wai Abdul Da'im, za ka ji labarin Abdul Da'im.
Wai saboda Allah ai da'imi ne, to ya kira kanshi da'imi? Ko wai Abdul Qadimi, saboda ai Allah qadimi ne, ya kira kanshi? Akwai ma wanda kuma babban malami ne, sunan shi Abdul Maqsud, saboda Allah shine Al Maqsud, gaskiya ne, lakin ya kira kanshi da sunan? Abinda ake cewa kar ai shishigi. Saboda haka muna kira irin masu wannan suna, suna iya zuwa kotu su yi change of name. In yi so kaga sun huta kenan in Allah ta'ala ya yarda. Allah ya samu dace.
Malam, wai Abdul Baqi fa?
Eh, Abdul Baqi, Allah ya kira kanshi Al-Baqi? Akwai? Ba inda Allah ya kira kansa Al-Baqi. Kuma ni ban san wani hadisi da ya kira kansa Al-Baqi ba. Hadisi ne. Shi ma Abdul Baqi, kaga samu littafin nan na ainihin Professor Abdulrazak Badr, dan Sheikh Abdul Muhsin, ya tsatsefe su, duk waɗannan ba za ka same su ciki ba. Ballantana ainihin Abdul Jalal. Jalal ai ba suna ba ne. So don girman Allah a kiyaye. To ba ma wannan ba, akwai masu ƙoƙari su sa sunaye, wani ma sunan irin na Yahudawa ne haka kawai saboda ya masa daɗi. To ya kamata a kiyaye. Wasu kuma sunaye ne wanda suke na gargajiya namu da muke sawa, irin su lantana. Me lantana a ƙur'ani? Lantana albirra hatta ma fi shi ake nufi nan? To ya kamata a kiyaye. Kuma in aka sa suna, don girman Allah a daina ɓata sunan. A ringa ce Abdul, ko ana cewa Bash, ko a dinga ce Tima, wai Fatima kenan, Tima misali. Wai suna gani kamar kai ya waye ne. Na yadda akwai abin da ake kiransa tarhimi, wato ka guntule suna, wannan ba tarhimi ba ne ana misali. Wallahu alam.
Malam, sai na ƙarshe, akwai wasu ma'aurata da za su yi aure a cikin wannan ƙarshen satin.
Na'am.
Wayin akwai ɗan wani jan hankali da za a yi musu? Amarya tana nan, angon ma yana nan.
Masha Allah. To, na ji daɗi, Allah ya sa amaryan na nan, shi ma ango na nan, kamar da na ji malam ya faɗa. To ni abin da zan gaya ma ango da amarya wanda za a aure kwanan nan. Farko dai sukan ce in za a yi aure ana buƙatar abubuwa guda tara, wanda ba lokacin haka ba ne yanzu tukun. Ana son namiji ya fi mace abu guda uku, ita kuma ta fi shi abu uku, sannan su haɗu kan abu guda uku. Nawa kenan? Ya fi ta shekaru. Saboda idan matarka ta girme ka, in ba a yi sa'a ba ta ce kai ɗan yaro ne, kai kuma ba za ka jure ba, kana ganin kai ne miji. To kaga fitina ce misali. Ba fa ina cewa matarka ta girme ka laifi ba ne. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta girme shi da shekara nawa? 15 a cewanku. Wannan magana bata inganta ba. Magana mafi kyau shekara 3 ne duka da cewan Alhakim. Wa hadha huwa aqrab ila dalil. Tayyib. Na biyu, sannan kuma ka fita dukiya. Saboda expenditure na gida, mizaniya kai za ka yi. Sannan ka fita ilimi. Ah, to ai dole ne don ka karantar da ita misali. Amma ba ana kore tafi ka shekaru, tafi ka kuɗi, duk zai yiwu. Sannan tafi ka abu uku, tafi ka ƙarancin shekaru, wai tafi ka kyau, abin mamaki. To kai me za ka yi da kyau kai namiji kai misali? Ko da turanci namiji mai kyau me suke cewa da shi? Ba a cewa beautiful man, sai handsome. Ko baka ne? Mace ke da beautiful misali. Saboda ita yar kyalkyalkyalkyal ce. Sannan aka ce kuma level, wato jallin soyayyata ya ɗan ɗara naka misali. Sannan ku haɗu kan abu uku akan addini guda. Dole Ahlus sunna da Ahlus sunna kawai. Ba zai yiwu ba mu ɗauki ya mu aura ma ɗan shi'a abadan. Ko mai cewa aljunsa akwai Allah, ɗan Hallaju, ɗan Ibn al-Farid, ɗan Ibn Arabi, nakira Ibn Nakir. Hada la yumkin. Sunna sunna. Ku kiyaye mutuncin 'ya'yanku. Sannan kuma su haɗu akan yare guda, don su haɗu akan tattaunawa. Ko da yarensu ba ɗaya ba ne, amma su samu tasha ta haɗuwa ta fuskar magana. Duk suna jin Fulatanci, duk suna jin Hausa misali, ko suna Larabci. In ba haka ba, za a yi auren bebe da bebiya kenan. Sannan na uku, su haɗu akan son tarbiyya.
To da haka ni abin da zan gaya muku bayan na faɗi wannan, ango da amarya, da farko ku gode wa Allah da har Allah ya nuna muku wannan lokaci da za ku haɗu a matsayin mata da miji. Kai mai shirin zama ango, watakil akwai ɗaruruwa abokananka da ba su kai wannan jallin ba tukun, suna kan hanya, ba fin su kai ba, kai Allah ya zaɓo, to ka gode mai. Ke ma ki gode wa Allah, kila akwai sa'anninki 'yan mata har ma da zaura ba su da mazajen auren, ke Allah ya baki, ki gode ma Allah. Na biyu, na san an riga an yi nisa, amma ku gudanar da neman aure yadda shari'a ta ce. In aka je taɗi na saurayi da budurwa akwai abu guda huɗu. Yaushe ne ne, a ina ne, zuwa yaushe ne ne, menene? Yaushe ne ne za ka je taɗi? Samari ku ji wannan da kyau. Kar ka je taɗi gidan yarinya da za a aura maka ce bayan ƙarfe 10 dare, to munafinci za ka je yi kenan. Za ka je taɗi bayan magariba ko bayan lisha, ido na gani ido. Na biyu, a ina ne? Haramun ne ka keɓe ta daga kai sai ita a ɗakin babanta ko kuma a falo kai. Na uku, dole ne menene za ka gaya mata. Sannan taɗin da za ku yi duka duka kada wuce minti 30. Wani da gaske yanzu ina zuwa yanzu kukura samari da yawa suna son in suka je taɗi su yi kusan awa guda, awa 2, kuna ɓata lokaci. Kuma yawanci abin da ake tattauna wani lokaci sai kai suke ba alkhairi ba ne, ɓata lokaci ne. Sannan kuma ya kai ango, ya ke amarya, idan aka tashi aka ɗaura aure, ka raye sunnar Manzon Allah lokacin da za ka je ɗakin amaryarka, ka yi mata guzurin nono ko madara, sunna nabawiyya. Ka ba ta nonon ta sha, inda hali ma ka sa mata a baki, ta zama taka, ka zama ta wannan ta ƙare. Sannan kuma ku tashi ku yi sallar nafila raka'a 2, sannan ku yi wasa tsakaninku, addini ne. Sannan ka ɗora hannu a goshinta ka ce Allahumma inni as'aluka min khairiha, haka addu'a take ko, wa khairi ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan shine abin da addini ya ce. Sannan baƙaƙen al'adun nan da yanzu an daina yi, mun gode Allah, ba maganar wai abokanai su raka ango ɗakin miji. La, wannan an daina wannan, a baya aka yi wannan, muna yara an yi wannan, ya yi kama da maguzanci. A raka shi ɗaki, wai in ya je ɗakin kuma sai ya ja daga ya ce wallahi ni ba zan shiga ba. A ce shiga, ya ce ba zan shiga ba, kuma yana so ya shiga. San ba gaskiya ba ne. To wannan duk an wuce wannan yanayin misali. Sannan kuma a gurguje, matarka tana bin kame ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Dole sai ka bata maskan, matsugunni, mat'am abinci, malbas tufa, mabit ku kasance a shimfiɗa guda. Suka ce ko da jima'i ba zai wakana ba, ku kasance tare ku ji ɗumin juna. Mi'ara guda huɗu kenan: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Ka girmama iyayenta, kar ka dinga kiran babanta da sunan shi zankalkal, ka dinga ce masa Alhaji ko baba ko baffa ko malam. Kai ma ka mutunta sunan mahaifiyarta, kar ka kuskura ka ce ai Halima ta min waya ɗazu. Halima? La, babu daɗi ka ce mama, ko ka girme ta, yau ai ta haifa ta baka, nan tana gaba da kai. To wannan muhimmin lamari ne. Sannan ka dawo gida da wuri, ka samu lokaci ka ɗauki matarka a mota ku je buɗe ido inda ya kamata, ƙwarai da gaske. Ka ɗauke ta ka kai ta Jifatu, ka ce duk abin da kike so ki ɗauka. Ato in ta ɗauki abin da ya fi ƙarfin aljihun kai ka sano. Dama abin da ya kamata sai ka yi mata iyaka, ka ce da kaza da kaza da kaza. Sannan a gurguje, a gurguje, a gurguje, In an ɗaura aure, in an ɗaura aure, ku shirya walima. Wallahi suna ce mai kyau walima. Amma walima akan yi ne bayan miji ya tara da matarsa. Wannan ita ce magana mafi kyau. Fuqaha na cewa wa tuqamu qabla al-bina wa ba'da al-bina, lakin sunna shine ba'da al-bina. Araftum? Sannan ka kiyaye halayenta, ka tausaya mata, ki tausaya mai. Gaskiya ina muku murna, ango da amarya. Allah nuna mana wannan lokaci cikin alkhairi. Ina muku addu'a musbaqan kafin lokacin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah ya samu dace. Shikenan malam. To sai ibtihali da zan karanta, da zai bani wahala kafin na ga wurin. Wannan Asuhaili ne wannan ibtihalin. Na karanta ibtihali na farko, amma bai kai na farko tsayi ba, ku yi haƙuri. Yace: ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u, ya man yurajja fi shada'id kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u, ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khayra indaka ajma'u, ma li siwa faqri ilayka wasilatun, فبالافتقار إليك فقري أدفع، ما لي سوى قرئي لبابك حيلة، فلئن ردت فأي باب أقرأ، ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع، إن كان لا يرجوك إلا محسن فالمذنب الآسي إلى من يرجع، حاشا لجودك أن تقنط عاصيا والفضل أجزل والمواهب أوسع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.